Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Za ku saurari littafin Mijin Aminiyata, littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji cewar a can ɓangaren Dr. Zara kuwa tana zaune a ofis, ta haɗa kai da gwiwa tana tunano a yanzu Dr. Nasir ya mata nisa, ya zama mallakin ƙawarta Khadija. Haka ta kasance cikin rashin sukuni a wannan rana. A nan ne muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba. Haka Dr. Zara ta yi wunin wannan ranar, daga ƙarshe ta yanke shawarar tunkarar Dr. Nasir ta ji ta bakinsa. Ai kuwa ta miƙe tsaye ta fara haɗa fayil ɗin da ke gabanta. A can ofis ɗin Dr. Nasir kuwa yana zaune a kujerarsa wadda take juyawa tare da duba fayil ɗin da ke gabansa. Ya ji an turo ƙofa. Ya dakata da abin da yake yi, ya bi ƙofar da kallo. Dr. Zara ce cikin wani yanayi na ban tausayi a hankali ta ƙaraso gabansa. Duk wanda ya ganta ya san lallai ta yi rama, ta yi baƙi. Hawaye ne suka cika fuskarta, ta durƙusa a gaban kujerarsa da ke zaune. Cikin firgici Dr. Nasir yake dubanta da mamaki ya cika shi. Cikin ƙarfin hali ya soma magana, "Lafiya dakta na ganki haka, ko dai rashi kika yi a gidan? Don Allah ki tashi ki sanar da ni ko baki da lafiya ne ko kuma kina da mara lafiya ne." A tare ya jero mata waɗannan tambayoyin. Mace kamar ki tana kuka, ai na san akwai matsala, ki daure ki sanar da ni abin da yake damunki. Cikin jajayen idanuwanta ta ɗago kai ta ƙura masa ido wanda ko ƙiftawa babu. Ta nuna sa da hannu, "Kai ne, kai ne, kai ne silar shiga ta damuwa, wanda ya sa na rasa wani ɓangare na jikina. Wallahi dakta, rabuwa da kai tamkar an watsa min ruwan zafi ne. A tun lokacin da na fahimci kai ne namijin da Khadija ta zo nema, na san lallai na tafka asara babba. Ina neman alfarma idan za ka iya." Dr. Nasir ya goge ƙwalla da take ƙoƙarin fitowa daga idonsa. Ya ce, "Dakta, ba wai ina ƙinki ba ne, ko ina ƙyamarki ba ne, kuma ina so ki sani ko da na auri Khadija to ƙaddara ta ce ta gifta hakan. Ki sani na fa san kina da aure, shi ne kike ɓoyen gudun kar na ƙi sakar jiki da ke. Ta yaya na san kina da auren wani a kanki, ni kuma zan saki jiki da ke? Idan na yi haka na ci amanar aure kuma Allah ba zai bar ni ba. Yanzu idan matata aka yi wa haka ko ta yi haka, ya zan yi da raina ko da a ce ban sani ba? Haba Dr. Nasir, kai fa namiji ne, kana da hanyoyin da za ka faranta rai wanda ba kowa ne zai gane ba, balle a sa mana ido. Ko ban faɗa maka ba, ka san soyayya, don Allah ka tausaya wa zuciyar da take cike da begenka. A da na yi haƙuri da kai, na san kai min nisan da ba zan iya kamo ka ba. Amma na gane soyayyarka ina da raunin da zuciyata ba za ta iya jurewa ba. Na shirya a duk lokacin da kake buƙatar soyayyata, ko da ta minti ɗaya ce." Bai san lokacin da ya kamo ta jikinsa ba, yana share mata ƙwallar da take ci gaba da kwarara a idonta. Ba su yi aune ba, kuma ba su ankara ba suka ji ana ƙoƙarin turo ƙofar. Da sauri ya sake ta, ya haɗe kansa a jikin bangon ofis ɗin. Yaronsa ne ya shigo, ya dubi kowanne a cikinsu ya ce, "To, bayan Allah, rasuwa aka yi muku na ganku kamar kuna neman Kamar kuna zaman makoki. Wata irin tsawa Dr. Nasir ya daka masa wadda ta sa shi rawar jiki. Nan da nan ya fice daga ofis ɗin yana rawar baki. Zama ya yi a bakin ƙofar yana ta faman surutai barkatai. Dr. Nasir ya dube ta ya ce, "Yanzu ki tashi ki koma ofis ɗin, zan neme ki. Kin san shirman wannan yaron, bana so ya fahimci wani abu." A can ɓangaren su Hauwa kuwa, tun bayan komawarsu gida ta shige ɗakinta tana ta faman rabka kuka. Su Umma suka kasa rarrashinta. A tunaninsu tana kuka ne don cin amanar da Ramla ta yi mata. Amma ita a wajenta abin ba haka ba ne, tana kuka ne don abin da ta yi wa Ramla, wanda take ganin ko a mafarki hakan ba zai yiwu ba. Da ƙyar ta iya tashi ta ɗora alwala, ta gabatar da sallah. Ta jima a kan sallaya tana kai kukanta wajen Allah da ya mata maganin wannan masifa. Tun lokacin da Kamal ya buɗe ido ya ga Hauwa da ɗansa ba sa gida, ya fara shiga damuwa. Komai ya dagule masa, duniyar ta yi masa zafi. Nan ya yanke shawarar zuwa ya ɗauko mahaifiyarsa don ta yi masa jagaba zuwa wajen Hauwa. Haka kuwa aka yi, amma an sha ta baba kan ta yadda za ta biyo shi. Tafe yake yana ta tuƙi, amma ji yake kamar garin zai bari a yadda yake ji a jikinsa. Ya yi fakin a ƙofar gidansu Hauwa, ya zagayo ta baya ya buɗe mata ƙofar. Ta fito cikin nuna jin daɗinta. Da sauri mai gadi ya buɗe musu gate yana kai gaisuwa gare su. Ta yi gaba yana biye da ita har suka isa babban falon da ke cikin gidan. Cikin murna Umma ta tare su, nan da nan ta sa aka kawo musu ruwa da lemu da sauran kayan ciye-ciye. Kamal ya durƙusa ya gaishe da Umma. Ta amsa tare da tsokanarsa tana cewa, "Shi ne ka taho gida don ka wahalar da ita? Ai da sai ka zo da kanka." Nan Umma suka ƙara gaisawa da mahaifiyar Kamal cikin girmamawa, nan fa hira ta ɓarke. A take mahaifiyar Kamal ta nuna rashin jin daɗinta, ta kuma kwashe yadda suka yi a baya ta faɗa mata. Ta ƙara da cewa wannan ai babban cin amana ne. Ta kuma tabbatar idan tana da rai Kamal ba zai auri Ramla ba, ko da ciwon santa zai halakar da su baki ɗaya. Bayan Hauwa ta zo sun gaisa da mahaifiyar Kamal ne take ƙara ba ta haƙuri akan ta koma gidanta, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ai kuwa Kamal ya ji daɗin hakan. Sai a ƙasan zuciyarsa Shi a ƙasan zuciyarsa baya jin zai iya rabuwa da Ramla a yadda yake jin soyayyarta tana ƙara bijiro masa. Kamal ya nemi su keɓe da Hauwa, amma abin ya gagara har sai da Umma da mahaifiyarsa suka yi da ƙyar kafin ta keɓe da shi ɗin. Ya dube ta cikin damuwa ya soma magana, "Na san ban kyauta miki ba, da har na iya karɓar soyayyar ƙawarki. Kin san yadda abin yake. Ba yin kaina ba ne, ina mai baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki baby na." Ta katse shi tare da daka masa tsawa wadda sautinta ya ratsa su Umma da suke zaune. Suka miƙe a tare don ganewa idonsu me ke faruwa, har suna karo da juna. Mahaifiyar Kamal ce ta yi gaba, Umma da Hasina suna biye da ita har suka nufo inda suke. "Me ke shirin faruwa ne, Kamal? Ta ƙi haƙura ko? To, ga irin abin da nake faɗa ma tun farko, amma ka toshe kunnenka kai watsi da batuna," cewar mahaifiyar Kamal. "Kin ji abin da take faɗa kuwa, wai a dole sai na rabu da ita? Na rubuta mata takardar saki, yanzu ko ta kashe ni ko ta kashe kanta, wai ko mu yi mutuwar kasko, ni fa abin nata ya fara bani tsoro," cewar Kamal. "Dakata Kamal, ƙyale ni da ita, ni na san yadda zan mata. Na san Hauwa ba za ta iya aikata abin da ta faɗa ba, kawai dai ɓacin rai ne. Ka san ba abin da baya sawa, kuma kai ka jawo da har ka biye wa shirmen yaran yanzu, ka manta da alaƙar Ramla da Hauwa.
Karɓi tayin da aka zo maka da shi. Yanzu gashi komai yana shirin lalacewa, ko ma na ce ya lalace ɗin, to wallahi tun kafin ka salwantar min da rayuwar 'yata ka san abin yi. Cewar Umma. Wallahi Hajiya, gwanda ki faɗa masa haka ki zai fi jin maganarki, ni kuwa ai ya gama raina ni. Bayan komai ya lafa, su Kamal suka nufi gida da Hauwa da Umma suka zauna a falon suna ci gaba da tattaunawa. A can ɓangaren su Baba Sa'a kuwa, tuni ita da Zi ta sa Zi a gaba tana faman zazzaga mata faɗa akan dole sai ta bar mata gida a yau ɗin nan, tunda ta gane tuggun da ta yi. Nan Zi ta durƙusa ƙasa tana faman gusheƙen kuka tare da ba ta haƙuri akan idan ta tafi ba ta san inda za ta ba, rayuwarta tana cikin haɗari. Ta dube ta cikin tsana ta ce, "Amma wallahi Zi, kin ci amana alkhairin da muka yi miki. Duk ke ce silar faruwar komai. Kin raba ta da Dr. Nasir, kin shiga tsakaninta da aminiyarta, sannan kin so ki raba ta da ni bayan kin san ita kaɗai ce gudan jini na. Na san har yanzu kin ki sanar da ni abin da ya baro ki daga danginki. A duk lokacin da na so na ji labarinki sai ki yi watsi da maganar. A gaskiya kin kai ni bango, kin ƙure ni. Ki sani cikin da na sani da yanzu sai wani batun ake, kin sani cikin da na sani da yanzu sai wani batun ake yi ba wannan ba. Ba abin da zan ce sai Allah ya isa tsakanina da ke, ba zan taɓa yafe miki ba da kika cutar min da 'ya." Cewar Baba.